Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, kwanan wata 12 cikin watan Yuni shekarar 2022. Masu aiki suna albarka, masu aiki suna albarka. Inda aka ba mu karatu yana daga Ibraniyawa Sura 6 aya 9 zuwa 20. Ibraniyawa Sura 6 aya 9 zuwa 20. Ko da yake mun faɗi haka game da ku kam, ya kaunatattu, mun tabbata kuna kan abubuwa mafi kyau na zancen ceto, gama Allah ba mara adalci ba ne har da zai ki kula da aikinku da kuma ƙaunar sunansa da kuke yi wajen yi wa tsarkake hidima, har yanzu ma kuma kuna yi. Muna dai bukatar ƙwarai kowannenku ya nuna irin wannan himma ga yin cikakken bege, tabbatacce har ya zuwa ƙarshe, don kada ku yi ragwanci, sai dai ku yi koyi da waɗannan da suka karɓi cikar alkawaran nan ta wurin bangaskiyarsu da haƙurinsu. Sa'ad da Allah ya yi wa Ibrahim alkawali, da yake ba wani wanda ya fi shi girma da zai rantse da shi, sai ya rantse da kansa, ya ce, "Hakika zan yi maka albarka in kuma ribanya zuriyarka." Ta haka Ibrahim, bayan da ya jure da haƙuri, ya karɓi cikar alkawarin. Hakika mutane sukan rantse da abin da ya fi su, rantsuwa kuma ita ce abin da take tabbatarwa a duk lokacin gardama. Don haka, sa'ad da Allah yake son ƙara tabbatarwa magadan alkawalin nan ɗahir cewa nufinsa ba mai sakewa ba ne sam, sai ya haɗa da rantsuwa, domin albarkacin abubuwa guda biyun nan marasa sakewa masu nuna cewa ba shi yiwuwa Allah ya yi ƙarya. Mu da muka gudu muka sami mafaka, mu ƙarfafa ƙwarai mu riski abin da muka kafa bege a kai. Begen nan kuwa da muke da shi kamar anka yake ga rai, kafaffe tabbacece, shi ne kuma yake shiga har can ciki bayan labulen, a inda saboda mu ne Yesu ya riga mu shiga, da yake ya zama babban firisti na har abada, kwatancin ɗabiyar Malkizedek. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haddacewa tana daga Ibraniyawa Sura 6 aya 10. Ibraniyawa Sura 6 aya 10. Gama Allah ba mai mara adalci ba ne har da zai ki kula da aikinku da kuma ƙaunar sunansa da kuka yi wajen yi wa tsarkaka hidima, har yanzu ma kuna yi. Ibraniyawa Sura 6 aya 10. Ibraniyawa Sura 6 aya 10. Gama Allah ba mai mara adalci ba ne har da zai ki kula da aikinku da kuma ƙaunar sunansa da kuke yi wajen yi wa tsarkaka hidima, har yanzu kuma kuna yi. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, masu aiki suna da albarka, masu aiki suna da albarka. A cikin ayar tunawarmu ta yau daga Ibraniyawa Sura 6 aya 10, a cikin ayar tunawarmu daga Ibraniyawa Sura 6 aya 10, ya ce Allah ba mai mara adalci ba ne da zai manta da dukan ayyuka da aiki da ake yi a cikin sunansa. Zama ma'aikaci a gonar inabin Allah yana iya zama da wahala wasu lokacai. Yawancin lokaci dole ne ku sadaukar da dukiyarku don tabbatar da cewa aikin Allah ya ci gaba. Idan muka dubi Maimaitawar Shari'a Sura 24 aya 15, Maimaitawar Shari'a Sura 24 aya 15, sai ku biya shi hakinsa a ranar da ya yi aikin kafin faɗuwar rana, gama shi matalauci ne, zuriyarsa tana kan abin hakinsa, wato zuciyarsa tana kan abin hakinsa, don kada ya yi wa Ubangiji kuka a kanku, har ya zama laifi a gare ku. Kaunataccen Ubangiji, inda muka karanta yanzu daga Maimaitawar Shari'a Sura 24 aya 15, Maimaitawar Shari'a Sura 24 aya 15 ya ce, duk wanda ya yi mana aiki, to lalle dole mu biya sakamakon wannan aiki kafin ma rana ta faɗi, domin kada mu ba da zarafi su kawo kukansu ga Ubangiji akan cewa ba mu biya su ba. To, kaunataccen Ubangiji, tunda Ubangiji ya ce kada kowa ya ci bashin ma'aikacinsa, to lalle ne ashe shi Ubangiji Allah zai biya mu namu. Zan iya faɗa haka gaba gadi domin na yi masa aiki cikin lokaci sama da shekaru 40 a yanzu. Kaunataccen Ubangiji, shekaru da yawa da suka wuce na yi tafiya zuwa kasan waje don yin bita. A duk lokacin da na je birnin nan kuwa akwai wani ɗan uwa wanda yakan zo ya ɗauke ni daga filin jirgin sama. A kan hanyarmu ta zuwa inda zan sauka, akwai wani shagon mota da ake sayar da motoci na Cotonou irin ta Rolls Royce. Kuma nakan gaya wa ɗan uwan nan da ke tuka ni cewa wata rana zan shiga can in sayi wa kaina wannan motar Rolls Royce. Sai a wata tafiya ta musamman na sake faɗin haka kamar yadda na saba a lokacin da muke wuce wannan wurin. Ba mu yi nisa ba, sai na ga wani kantin sayar da kayakin rahusa, wato gunjo. Sai na ce masa ya saya don in sayi tufafi. Lokacin da muka shiga kantin, farashin kayan da ake sayarwa ya yi tsada har yanzu. Ko da yake gunjo suke, amma ni ya mun tsada. Don haka sai na bar wurin cikin fushi, ina gunaguni cewa samani na mutanen nan sun ce suna yin gwanjo ne. Ɗan uwan nan da yake tuka ni ya yi ta dariya, ya yi ta dariya saboda ni da na ce zan sayi motar Rolls Royce, ban ma iya sayi kayan sawa wanda ake gwanjonsu ba, wato a farashi mai rahusa. Wannan ne ya sa shi dariya. Sai na koma ga Allah na ce, kai ne nike wa aiki, ya Allah, wannan mutum yana yi wa ma'aikacinka dariya, don haka ina roƙonka, ya Allah, ka yi wani abu game da wannan. Sa'ad da na sake ziyartar wannan birnin, sai wani ɗan'uwa daban yana jira na da motar Rolls Royce. Ɗan uwan nan ya zo wurina ya ce, Baba, na kawo maka wannan motar Rolls Royce, taka ce. Kaunatattun Ubangiji, ina so ku kalubalanci Allah a yau, wato ku tinkare shi, ku gaya masa duk wani abu da kuke buƙata. Ina haɗa bangaskiya ta tare da kowane ma'aikacin Allah na gaske wanda ya yi wannan addu'a a yau. Allah na zai amsa addu'arku a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, matakin aiki aka ja hankalinmu a kai wanda tana cewa Allah ba mai mara adalci ba ne da zai manta da hidimarmu ta ƙauna. Allah ba mai mara adalci ba ne da zai manta da hidimarmu ta ƙauna. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara muna cin gaba da Zabura Sura 32, Zabura Sura 32 har zuwa 33. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara muna cin gaba da Zabura Sura 32 har zuwa 33. Kaunatattun Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, wato sabuwar mako. Bari wannan rana ta zama rana mai albarka, mai alheri, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. War salam.